Yuqtalu zulman. Babu wani rai da za a kashe ta ta hanyar zalunci illa kana ala ibn adam al-awwali kiflu min damiha. Face sai dan adam ɗin farko da ya fara kisan kai a duniya yana da zunubin kisan da duk wani kisa da za a yi a yanzu yana da wannan zunubin. Li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, saboda shine farkon wanda ya fara sunnanta kisa. Waye wannan? Kabila. Kabila dan annabi Adam shine mutum na farko da ya fara kisan kai a duniya. Ya kashe dan uwansa Habila. Allah da kansa ya kawo labarin a cikin suratul Ma'ida. Ku duba yadda Allah ya kawo sigar labarin. Kuma akan wa suka yi kisan kan mace? An ce wacce zai auro ba zai auro wanda Allah ya ce daga Allah ya ce wato su kawo qurban. Shi wane yana so ya auri wacce wanda suka fito ciki ɗaya. Kuma a ƙa'idar lokacin haihuwan ana sabawa. To kuma shi ta ɓangaren su tafi kyau. Allah ya ce to in dai haka ne kowa ya kawo qurban. Qurban shine ku kawo wani fansa, wani sacrifice da za ku yi. Hadaya kenan. To wannan qurban shi Habila wato makiyayi ne, yana kiwon dabbobi. Ƙabila manomi ne. Ƙabila sai aka ce kowa ya kawo duk abin da yake da shi na abin da yake da shi, ya kawo mai kyau kuma. Habila da yake yana da zuciya kyakkyawa sai ya zaɓo wacce ta fi maiƙo a cikin dabbarsa ya kawo ya ce na Allah ne wannan. Shi kuma ƙabila sai ya tashi ɗebo kayan hatsi masu kyan sai ya taska ya ce nashi ne, marasu kyau ya ce na Allah ne, ya zo kaya zuba. Allah sai ya karɓi na Habila, ya ki karɓar na ƙabila. Ba shi ne Allah ya ce isqarraba qurbanan, Allah ya ce fatuqbila min ahadihima walan yutaqabbal min al-akhar. Allah ya ce qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta yadayka litaqtulani la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akafu Allah rabbul alamin. Dandanan sai Kabila ya ce to zan kashe ka. Tunda dai har aka karɓi naka aka banna, wato an fifita ka a kaina kenan. Sai dan uwansa ya ce qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ba laifi na ba ne, tsoron Allah na ya ja min. Allah yana karɓa ne daga tsarkakakken zuciya. Sai ce to wallahi ko zan kashe ka. Sai ce in ka ce zaka kashe ni to ni kuwa ba zan yi nufin kashe ka ba. Idan ka ce za ka kashe ni to ka kashe ni, ka haɗa zunubin kisa na da zunubinka ka tafi wuta. Dandanan sai Allah ya ce fatawwa'at nafsuhu qatla akhihi fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minan nadimin. Wallahi kai sai ransa ya raya masa kashe dan uwansa. Yadda za a gane sharrin rai ne ba sharrin shedan ba. Don wani shedan ɗin da ya sa ya kashe shi, ransa ta raya masa. Yana kashe shi sai ya kama nadama. Dama laifi haka take, kana yi zaka fara zaka yi nadama, amma kafin ka yi zuciyarka tana ta farfasa. Yanzu ba ga mutum yana faɗa da matar shi, wallahi zan sake ki yanzu yanzu nan. Ba kamar sai ya sake ta zuwa can ajima bayan kwana biyu za a gan shi a gidansa ya je biko. Yana da dama. Haka laifi yake, sanda za ka yi shi ba nadama a ranka, amma bayan ka yi sai ka shine ai da ya kashe shi fa asbaha min al-nadimi. Sai gashi kaskancin da Allah ya nuna mashi ya kashe dan uwan, tunda ba a taɓa kisa ba sai a wannan lokaci, bai ma sai da za a binne dan gawa ba, bai san yadda za a, tunda ba a taɓa kisan ba, bare a ce an kashe. Mu yanzu da ake binne mutane ai muna ganin ana mutuwa ne muka gane da ake binnewa. To shi ya fara ba, bai san yadda yanzu za a iya wa binne gawar ba. Yanzu gashi ya kashe ta, ya rata gaya a wuya, ya rasa yadda zai da ita. Shine Allah ce fa ba'asallahu ghuraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Sai Allah ya turo hankaka. An ce hankaka biyu Allah ya turo, sai ɗaya kashe ɗaya. Sai ga hankaka ta tona rami ta binne ɗaya wata hankaka.
Sai ce kala ya wailata. Sai dora hannu aka yana ihu yana na shiga uku. Yanzu a ajastu na gaza, yanzu ni in gane da zan binne dan uwana sai kankaka ne za ta nuna min. Gaskiya hasara ta kai hasara. To shine annabi ya ce to ba ran da ko za a yi kisa face yana da laifin wannan kisa. Dan shine mutum na farko da ya sunnanta kashe mutane. Dama kun bai ji abin da kyau? Yanzu kidnapping da ake a Najeriya ai ba mu san da ita ba. Akwai wani la'anannan mutum shi ya fara. Babu wani kidnapping da za a yi a duniya a Najeriya nan a yi kisan kai ko a yanshe dukiyar mutane face wanda ya fara nunawa yana da sakamakonta. Ita ce sharrin da aka shuka mana. Ba mu san kidnapping ba. Da in an zo iya wuta a tare ka a hanya a ce ka wayarka, ka kuɗinka, a ce wuce. To yanzu ba maganan kuɗi ba ne, a'a kai za a tasa a gaba. Kuɗin sa biyo bayan ka. Yanzu a ƙasar da saboda dasisa ta masifa, wallahi arewa ba mu san kidnapping ba. Sai aka zo aka samu wani mutum yayi wasan kwaikwayo ana ce mishi Evans. Ba haka ba ne? Kaman wasa ba. Kaman wasa. Kawai aka ce wai gashi wai yayi kidnapping, gashi ya ce a kawo kuɗi, gashi waye waye, yan sanda suka dinga wasan buya, ana nema a kama shi, ba a kama shi ba, kaza kaza, aka haska ma duniya. To shikenan kawai yan ta'addan suka ce oh dama haka abin yake. To sai gashi yanzu ya zama ruwan dare da wanda ya isa da wanda bai isa ba kowa kidnapping yake. Yanzu ba ku ji kwanan nan wani pastor ya kidnapping ɗin kanshi ba? Pastor ya yi kidnapping ɗin kanshi ya ce mabiyan shi. Mabiyan shi su kawo kuɗin fansa. Bala'i ya yi bala'i yanzu. Akwai ɗan da ya kidnapping ɗin mahaifinsa. Ya anshi naira miliyan 2.5. Shi ma duk kwanan nan aka yi wannan. Ubansa ya kidnapping ba, ubansa. Yasa an baka ba Allah ba ka shiga uku. Wala ka shiga uku. Allah sai ya ɗauko ‘ya'yanka ya muka azaba da su wallahi. Kuma dama da sisa ce aka zo aka kama wannan Evans din aka ce kaza kaza, dama dai ɗan shirya ne dama, kuma an ce yanzu an yanke mishi hukunci. Kun ji wani hukuncin da aka yanke mishi? Ku duba bala'in da ya ja ma ƙasar nan. Yanzu ba inda ba a kidnap, yanzu gashi jirgin ƙasa ne a nan Osun aka tare aka ɗibi mutane. Ba na tsammanin duka sun kuɓuta, har yanzu akwai da suke hannunsu. Jirgin ƙasa a nan hanyar Kaduna Abuja an tare an ɗebi mutane, yanzu an ɗan daddawa lahiya lahiya, can an harba an tare an ɗebi mutane. Har yau ba daina ɗiba mutane a Najeriya ba. Wanda ya sunnatar da wannan sunna yana da zunubin wanda duk ya aikata aiki irin wannan. Kuma wannan ma bai isa ba, sai yan fim ɗin Hausa su ma suka sake zuwa suka sake haskawa a fim ɗin, wanda ba su gane ba su ƙara ganewa. Yanzu malam mun yi digiri mun yi digirgir akan kidnapping. Ba abin da za a nuna wa mutane yanzu ba su sani ba game da wannan. Yara yan ƙanana ma suka taso, wata yarinya ƙarama wasu ma sun kidnapping. Kai ba gani ba? Eh? Kaka da jikanta su ma sun kidnapping. Akwai matsala fa. Wallahi mala akwai matsaloli da yanzu gaskiya. Kaga wannan kidnapping din? Ko za a daina ta a Najeriya sai dai a rage ta, amma ba za a daina ta gaba ɗaya ba. Tunda mutanen suka gane cewa hanyar samun kuɗi ne, ka san duk abin da aka ce maka hanyar shigowar kuɗi ne, raba mutane da ita yana da wahala. Raba mutane sai dai kawai dai a samu sauƙi dai yauwa, asalin manyan idan misali an samu canjin gwamnati an yaƙe su, an yi sulhu, an yi waye, to sai a samu wannan sauƙi, sai dai a ɗarka jefi jefi. Haka muke fata dama. Allah ya kama da saukin wannan masifa, ya amintar da mu, ya zauna nama da ƙasar mu lafiya. Wannan ga nan ya kamata mu tsaya saboda kasancewar lokaci yayi. Insha Allah sati mai zuwa akwai babban bako da za mu yi ranar Juma'a nan da za mu shiga, Juma'an satin nan mai zuwa kenan. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu a Sheikh Adam Abdullah da ke birnin jihar Kano zai ziyarce mu insha Allah. Da wannan satin ne to amma akwai uzurori da muka yi shawaran kan cewa to a batta sai sati mai zuwa. Ranar Juma'a kenan zai zama na masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Shema kenan. Zai zo ya gabatar da lakca mai mahimmanci. Me bambanci, me sunan lakca?
Ya ce sunan lakcan shine bambancin malaman sunna da na biɗa. Saboda haka wannan lakca kar ka bari a yi baka. To na fara sanarwa.